Jamilu Mata Ismail. Ni ne mataimakin shugaban masu sai da kazar Hausa a nan jihar Delta a Asaba. Muna nan kasuwar Oko Market da ke Asaba a nan jihar Delta. To, alhamdulillahi, wannan kasuwa tamu Allah ya albarkace ta, muna sai da abubuwa irin namu na arewa, wato kayayyakinmu na Hausa, kamar a ce da Turanci a ce kamar native fowl, kazar Hausa kenan, ko kuma ce kazar gargajiya. A nan gurin muna sai da irin su zabuwa, muna sai da tattabara, muna sai da kaza, muna sai da agwagi, muna sai da ɗawisu, muna sai da geeks, muna sai da kanari, muna sai da parrot, wato aku kenan, muna sai da agwagwa ta kwakwa haka, irin kamar a ce agwagwar Turai. Duk a wannan kasuwa ta mu. Barkace mu da matasa, akalla akalla ba a ƙasar ba mun kai kusan mutum 1,000. To wanda suke nan da mutanen da suke ɗauka, muna da rassa daban-daban wanda su ma rassa, domin nan branch ne. Muna da rassa daban-daban, domin muna da rassa a cikin Onitsha kusan kashi uku ko ma huɗu, wanda akalla dai wanda suke ƙarƙashin wannan ƙungiya tamu sun kai mutum 1,000 matasa, banda tsofaffinmu, banda waɗanda suke sun girme mu. Sannan muna nan da mataimaka irin su Sale, irin su Malam Muhammadu, dai ga mu dai muna nan barkatai, domin duk wasu ma sun tafi kai kaya ƙauyuka, irin ƙauyukan cikin Anambra State zuwa Imo State zuwa Enugu State. Muna sake kira ga jagoranmu kuma shugabanmu kuma ubanmu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, domin mu a zan ce mu shugabannin wannan kasuwa da muka fito da Allah ya albarkaci kasuwar da shugabancin 'yan garinsa. Mu ɗin nan kuma wannan kasuwa ba wai iya 'yan jihar Kano ba ne, ba kuma iya 'yan arewa ba ne, muna shugabantakar har su kansu 'yan kabilan nan ɗin. A akalla muna da 'yan jihar Bauchi, muna da 'yan jihar Katsina, muna da har ma waɗanda suke daga wani wannan ɗin. Muna kira ga shugabanmu kuma jagoranmu, Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila, da ya duba zuwa gare mu, domin akwai abubuwa da ake samu, ƙungiyoyi suke samu daban-daban, da mu ma muna so ko muna fata da ya waiwaye mu akan duk irin wannan, duk irin abin da yake ake samu dangane da lamari na ƙungiya, da a duba mu, mu ma a yi mana irin wannan abubuwan, musamman ma rijista ta uwar ƙungiya ta ƙasa baki ɗaya wacce ke da reshe a Abuja. Muna roƙonsa da ya taimake mu, Allah kuma ya taimaka mana, kuma shi ma Allah ya taimake shi da a yi mana irin wannan rijistar. Alhamdulillah.
Abin da zan faɗa na riga mai faɗi. Abin da zan faɗa, mai girma Jamilu Vice Chairman ya yi magana, sai dai abin da zan ce na ƙarashe na farko da bamu faɗa biya, jama'a da yawa a nan kasuwa ta Oko, babbar kasuwa ce wanda da 'yan ƙasashe da yawa, wanda mu muna so yanda Honorable Kawu Sumaila yake kula da 'yan Lagos, ina ne, Ibadan, Owerri, to mu ma muna so fa manyanmu, magabatanmu da manya da ciyamomi da dama waɗanda suna nan ɓangare-ɓangare, suna da manyansu da suke shigo musu cikin al'amuransu. To mu ma muna neman Ubangiji, in Allah ya sa Kawu ya ga wannan al'amari na mutum da uba ne a gurinmu kuma mai gidanmu ne, babu yanda za mu ce. To muna neman goyon bayansa da ya zo ya share mana hawayenmu da 'yan uwanmu, abokan arzikanmu suke kuka cewar shi yana matsayin sanata mai babbar mazaɓa a Kano State. To don haka muke fatansa mu ya zo ya taimaka mana ko da sau ɗaya ne, ya kawo mana ziyara, ya tabbatar mana da cewar mu da muke magana a kansa shi fa jagora ne na gari kuma na Najeriya gaba ɗayanta, ba wai iya na ƙasa gaba ɗaya ba, Kano State gaba ɗaya ba. To mun yarda da amincewarsa da yardarsa, muke neman dan Allah da Annabi ya taimaka yanda jama'o'i suke gaya mana da ciyamomi saura da dama.
Na ɓangare-ɓangare suke nuna mana cewar muna so ya zo mana ziyara ko da da rana ɗaya ne, wani lokaci guda ne. Da Allah muna neman wannan.